Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka, Inda Ranka. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa rundunar 'yan sanda ta tafke mijin matan nan da ake zargi da gayyato ƙarti suka kuma hakkewa maƙociyarta da ƙarshe suka yi mata rotsa ta mutu. Kwa biyo mu don jin yadda matar ta gi gurfana sai mijinta a gaban 'yan sandan. Shi ma dai matashin nan mai suna Ira Ƙwarangwal da ake zargi da kashe mahaifiyarsa ya gurfana a gaban kotu a yau. Sai dai kotun ta tura shi kurkuku. Za mu ji yadda ita ma hukumar Hizba a nan Kano ta aike da magidancin nan mai suna Joshua zuwa sashin binciken manyan laifuka na hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke unguwar Wamfaya nan Kano bisa zarginsa da ɗauke wata 'ya ƙanƙanuwar yarinya budurwa musulma tare da sauya mata suna da addini. Har ila yau hukumar Hizbar ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro inda ta yi wa jaruman TikTok yanken hanzari tare da za musu kunne bisa sakin wasu fefayen bidiyo da suka yi a shafin na rawar titiɓiri da kuma rawar ɗiban albarka. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce rana dubu ta ɓarawo guda ta kuma ta mai kaya. Yanzu haka dai rundunar Hizba a nan Kano ta aike da wasu mutane zuwa sashin binciken manyan laifuka da ke hedikwatar rundunar 'yan sanda da ke Bompai nan Kano domin dai ci gaba da bincike daga inda hukumar Hizba ta tsaya na binciken wani magidanci suna Joshua Michael, wanda ake zargin ya yi wa wata yarinya daɗin baki ya ɗauke ta daga gaban iyayenta ya mai da ita saɗaka. Har ma ya koya mata zuƙar tabar wiwi da kuma kwankwaɗar barasa da ma sauran kayayyakin shaye-shaye. Haka yarinya ta shaida wa hukumar Hizba cewar shi Joshua ya kai ta coci inda suka sauya mata addini ta hanyar yi mata baptisma, aka kuma zana mata alamar gicciye wato cross a hannunta kamar yadda ta yi ƙarin haske.
Joshua saurayina ne nan, kuma muna soyayya da shi, kuma mun daɗe tare da shi. Za mu fito mu haɗu da safe, in yamma dare ya yi zai raka ni gidan ƙawata in je in kwanta. Kuma wani sa'in bana kwana a gida sai ya ce mun in zo mu je ɗakin abokin shi mu je mu kwana a can.
Waye sa kika bar gidan iyayenki?
Shi ne nan, shi ya kira ni a waya ya ce in zo. Na zo ne ya kira ni ina ina, na ce mishi na gida, ya ce in fito za mu haɗu. Na ce mishi to. Na fito mun haɗu, ya ce mun sayar da mota da zai kai ni kwanan Dakata. Na sayar da mota muka je kwanan Dakata, ya zo ya ɗauke ni ya kai ni Zango. Da ya kai ni Zango wajen kwana na 5 haka sai na fara fitowa.
To sai dai a nasa ɓangaren Joshua Michael ya bayyana cewar sun haɗu da wannan yarinya ne a majalisarsu ta 'yan kwalewa inda suke shan wiwi, amma dai ya ce sau ɗaya tak suka keɓe da ita, kuma ai a cewarsa ya biya ta kuɗi ₦2,000.
A ranar da muka haɗa a wajen sai da abincin can da yamma da ta fito, bayan ma mun fara gaggaisawa haka da ita, a lokacin da na ce mata, da na gaya mata ga uzurina, sai ta nuna mun oke to ba wani abu. Sai muka je wani ɗakin abokina, na biya ta, shi na biya ta. Ba ni ba ne ba, bani da masani akai. Duk a haka na ganta, saboda wannan gashin ma na kanta wasu abokaina suke ce mata Ramos Ramos. A'a, ba a hannuna take ba. Ni sanin da na mata a wani gida na santa.
Ko da yake mahaifiyar wannan yarinya ta roƙi mahukunta kan su ƙwatar mata 'yancin 'yar tata.
Suna na Aishatu Hassan. Lamarin nan dai da na ji a gaskiya mai ƙauna ta ma bai ji daɗi ba bare ni saboda Allah. A rayuwar yau ban taɓa ji ba, ban taɓa gani ba. Ba abun baƙin ciki ma irin da ya ɗauki ‘yata ya mai da ita Kirista. Kuma ta je ta zama bal tsakaninsu, magana ta gaskiya. Inda ban ji daɗi ba kenan. Kuma ina roƙon Allah da hukuma irin ta musulunci a bi min kadin yan nan dan an cutar min yata shekarar ta 16 da haihuwa. Rana tsaka ta bar guri na ba inda ban neme ta ba, sai daga ƙarshe yan gujilan su suka taimaka har muka zo ga wannan.
To wannan kenan, Allah Ubangiji ya kama fita. To har yanzu dai muna hukumar ta Hizba, Inda hukumar ta tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ta hanyar gayyatar wasu jaruman shafin TikTok waɗanda ake zargin suna rawa titiɓiri, suna kuma sanya wasu raye-raye na baɗara da kuma ibilici. Lamarin da ya sanya hukumar Hizba ta gayyace su a matsayinsu na 'ya'yan musulmi da aka yi wa tarbiyya domin da ya gyara musu zama. Kiliyar Mazinira Garba Baban Ladi tana da ci gaban labari.
Hukumar ta Hisba ta gargaɗi matasan biyu waɗanda aka fi sani da Lawansi da kuma Fatin Ɗan Albarka kan raye-rayen ɓata tarbiyya. Hukumar ta yi gargaɗin ne bayan da ta gayyace su kan wuce gona da iri a kafar sadarwa ta TikTok. Matasan sun bayyana damarsu a fili inda suka ce ba za su sake ba.
Yanda nake yi na wannan rawa da waƙa da 'yan lokutan nan da dai raye-rayen da bai kamata ba, wanda na san bai kamata ba, amma kaddara da waye ya sa ni. Ina neman afuwar ku mutane da ku yi haƙuri, insha Allah kan ba da ƙara faruwa ba.
Abin da nake yi nema in yi don Allah na Allah ku taimaka ku yi min afuwa. Na muku alƙawari insha Allah ba zan ƙara ba. Idan na ƙara yi, in aka kama ni, a kai ni gidan, a kai ni kotu ma direct, daga kotu a kai ni gidan Hizba.
Shehu Tasi'u shine mataimakin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, ya yi ƙarin haske tare da cewa za su ɗauki tsatsauran mataki akan duk wani ɗan TikTok da ya saɓa layi.
Wannan saurayi an gayyace shi ne sakamakon ƙorafe-ƙorafe da aka shigar na yanayin abubuwan da yake gudanarwa a shi wannan dandali na TikTok tare da wata baiwar Allah. Wani abin nasu dai ba kyan gani, kuma Hisba ba ta ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewar ta lalubo su da shi da itan don ganin cewa an faɗakar da su, an ja kunnensu, kuma an nusashe su abin da suke yi ba daidai ba ne ba. Alhamdulillahi, shi an isa kan shi kuma an zo da shi hukumar Hisba, kuma ya fahimci abin da yake yin kuskure ne, domin da dama to ga lokacin da aka samu mutum an yi masa wannan kuma bai wato karɓi nasiha ba, to sai kuma mataki na gaba ne wato ya zama an ɗau matakin shari'a.
To dama ai idan kunne ya ji, 'yan magana kan ce gangar jiki ta tsira. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta cafke mijin matar nan, wato dai Sa'adatu Yahaya, ya unguwar Darmanawa, wacce a daren jiya ake zargin ta gamu da ajalinta biyo bayan yadda ake zargin makociyarta ta gayyato wasu karti suka yi mata rotse da dutse aka kuma ta faɗi ta mutu. A yanzu haka dai 'yan sanda sun shiga farautar wannan mata. To amma dai a wani tudu a wani gangare ba su samu damar cafke ta ba, amma dai 'yan sanda sun cafke mijin nata. Wakilinmu Yakubu Musa Kanwa yana da ci gaban labari.
Da safiyar yau ne aka yi jana'izar marigayya Sa'adatu Yahaya a unguwar Darmanawa da ke nan Kano, bayan da aka zargi makociyarta da ɗebo karti suka dinga yin jifa a gidan su marigayya har sai da wani hoge ya fasa mata kai, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwarta. Mijin marigayya Sa'adatu, Malam Yahaya Ibrahim, ya ce yana neman jinin matar tasa.
Ta kawo uwarta ta zazzage mutanen unguwa, har da ne da aka yi laifi da mai unguwa yana gurin, kuma sannan ta ɗebo yan daba ta kawo mana za a yi ta'annanci kenan. Duk wanda suka kashe sun kashe banza, kuma sannan tana furawu tana cewa ita duk wanda ta kashe ta kashe banza, wannan ma suman da take yi suman banza take yi.
Zinatu Yahaya ya ce ga marigayya ta bayyana yadda lamarin ya faru.
Tana zaune tana wanki, ni kuma ina ruɗe. Sai muka ringa jin jifa, sai ta ce mu tashi mu shiga ɗaki. Jifan da ya iya ƙare, sai ƙanina ya ce bari ya fita wa matan nan magana, sai ya fita, sai ta sako hijabi ita maman tamu, sai ta fito, ni ma na fito, ta ce mu zo mu shige mu tafi gida. Da muka shige nan ma jifan again, tana ta yin jifa jifa, yara ta saka suka ringa. Sai ta ƙara fitowa ta ce duk mu ja gida mu shige ɗaki. Wannan towar da zami, sai suka wullo wani ƙaton dutse ya same ta aka za ta faɗi kenan. Da ni da ƙanina da wani yaro Mahadi muka riƙe ta muka kai ta ɗaki.
To ai dama Yakubu, 'yan magana kan ce duk wanda ya ƙona rumbunsa ya san inda toka take tsada. Allah kiyashe mu da damalmalewar zamani irin wannan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Wani aljani da ya sunkuce wata sabuwar amarya jim kaɗan bayan kammala biki, iyayenta sun zargi aljanin da kuma cusa mata ƙin zaman gidan aure. Sai guje-guje kawai ake tsakanin ango da amarya da wasan ƴan ɓuya. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa tana da ci gaban labari.
Wani kasuwan aljani ya sukuce wata amarya kwanaki kaɗan da yin aurenta. Aljani ya shaida cewa yana korar mata samari tun lokacin tana budurwa, amma kuma da aka yi mata auren ya hana ta zaman aure. Ga ma yadda ake zantawa da aljanin.
Da muka same ka wancan karan, me kake mata?
Samarin ta nake kora.
Samarin ta kake korawa.
Eh.
Ka hana ta samun tsaye. Kuka alƙawari yanzu ce kai ba za ka bari ta yi aure ko?
Eh.
Kuma ka bari saurayi ya zo har aka aura. Bayan auren da kuma sai ka zo kake son ka yi auren yanzu.
Allah ya yarda ba zan ƙara ba.
To ka haƙura ka bata?
Eh.
Eh? Mutum Allah ka tuba.
Allah na tuba.
Da take ƙarin bayani, mahaifiyar matashiyar ta ce tuni sa'anninta suka yi aure, amma ita aljanin ya hana ta.
Har an yi aure kwana 9 ya yi alkawari ya fita, kuma sai kuma dawowa. Muka kuma tunanin haka muka dawo, in ta je fitsari da ka san ruwan jini haka take zo da fitsarin kwana da kwanaki. To amma yanzu dai kamar yadda ya magana da shi ya ce ya tuba ya bi Allah, za mu sa ran waraka a cikin Allah yadda kuma zai ƙara dawowa ba kamar yadda ya faɗa.
Shi ma a lokacin da yake ƙoƙarin fitar da aljanin daga cikin amaryar, mai gida Katako ya yi masa tambayoyi kuma ya amsa masa.
Ko da an yi karatu, an yi addu'a, aljani ya bar jiki, to akwai ƙa'idodin da ake so a kiyaye. Rashin kiyaye wannan ƙa'idodin yana iya sa aljani ya koma, domin shi bibiya yake tunda soyayya ce ta kai shi. Mutane yanzu a misali an yi wa mace addu'a an ce ta daina zama ba ɗankwali, ta daina ɗaurin ƙirji, ta daina yawan jin kiɗa, ta daina yawan kalle-kalle, ta dinga yin addu'a da azkar da yawan sa karatun Alƙur'ani a gida. Sai ya zama kawai daga an samu lafiya sai su watsar da wannan abu.
An dai sha kai ruwa rana da aljanin gabanin ya bayani kan yadda ya shiga jikin amaryar.
To an gaida Madina, Allah Ubangiji ya kiyashe mu da fadawa tarkon shaidanu. To amma dai har yanzu Madina, Shehu Malami Ashek Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible yana dai ci gaba da nana ta cewar ba fa a magana da aljani ta bakin mara lafiya. Inda ya ce wannan fa alama ce a to wannan kenan. Daga kotun majisiri mai lamba 38 kuma da ke No Man's Land, matashin nan mai suna Ira Ƙwarangwal ne ya bayyana a gaban kotun. Matashin da ake zargi da caccakawa mahaifiyarsa wuƙa kuma ta mutu. Shin koya zaman ya kasance? Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labari. Da ma wani.
Matashin mai suna Ibrahim Isa, wanda aka fi sani da Kwarangwal, ya gurfana a gaban kotun majistare mai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Almustapha Kofar Mata bisa kunshin tumar kisan kai wanda ya saba da sashi na 221. Mai gabatar da ƙara, lauyar gwamnati Barista Rabi Sa'ad, ta shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce aka kawo, don haka ta roƙi kotu da ta sahale mata domin a karanto masa kunshin tuhumar. Kotu kuma ta umarci jami'inta Ibrahim Kwara da ya fassara masa, kuma haka aka yi. Bayan karantowar an tsaya cik, babu batun haka ne ko ba haka ba ne saboda rashin hurumin kotun. Mai gabatar da kara ta ce a ba su wata rana domin samun shawarar lauyoyin gwamnati. Kotu kuma ta amince ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin sa da kashe mahaifiyarsa mai suna Hafsa Muhammad ta hanyar caccaka mata wuka a wasu sassan jikinta a unguwar Rimin Keɓe, hakan ya sandiyar rasuwarta.
A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta Abubakar Abdullahi. Abubakar Abdullahi dai ina fama da lalura. Mahukunta asibitin Murtala suka rubuto masa kuɗi naira 12,400 a matsayin kuɗin da za a masa gwaje-gwaje da magani. Har ila yau da kadi asibitin ƙwararru na Murtala, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Bilkisu Sagir. Bilkisu Sagir dai tana fama da lalura, a yanzu ma tana kwance a wannan asibiti inda take buƙatar naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kulawa da lafiyarta a wannan asibiti. Sai kuma takardar wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin FCE da ke nan Kano. Wani ɗaliba da aka nemi a saka sunanta tana neman bayan Allah da ku taimaka mata da kuɗin registration naira 33,000 a matsayin kuɗin da za ta ci gaba da karatu a wannan makaranta. Da fatan bayan Allah za a taru a taimaka. Sannan ita ma wata matashiya ta shigo da naira 5,000 ta ce a siyo marasa lafiya magani. Jim kaɗan bayan angwancewa da ta yi a ɗakin mijinta take roƙon al'umma a sanya ta a cikin addu'a Allah ya ba su zaman lafiya tare da angonta. To Allah Ubangiji ya karɓa ya ba ku zaman lafiya tare da ba ku zuriya ta gari. Allah kuma yi albarka da dukkanin sauran masu taimakawa, amin. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamis na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.